Mugun Duhu, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalin sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashi alkiyama. Littafin Mugun Duhu, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suna hira da Ahmad tana satan kallon Musa, domin dai ita fa har ga Allah Musa ya yi mata wallahi da ma shi ne ma ta haɗu da shi ba Ahmad ba. Kwata-kwata Ahmad bai fahimci komai ba, domin dai shi bai fiye saka ido a cikin irin wannan al'amuran ba. Kan Musa ya gane inda ta dosa, don ma haka ya sha mur abunsa. Bayan sun gama kuma suka wuce gidan su Fauza, ko sallama ma bai yi ba da Rashida ɗin. Ana Ahmad ya ga tsantsar tarbiyya, don matan da suka je har ma suka dawo Fauza ma bata ɗaga ido ta kalli wani cikin su ba. Sosai ma ta burge shi, sannan yayi wa ƙanin nasa murna sosai da samun yarinya kamar Fauza. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata a littafi na uku, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na huɗu. A ɓangaren Rashida kuwa, gaskiyar magana Musa ya yi mata ba wai domin dai son Ahmad kan a'a, tana son shi, amma Musa fa ya fi burge ta. Sai dai fa za ta nemi zaɓin Allah, duk abin da ya zartar mata to shi kenan, tana lale marhaban da zaɓin Allah. Cikin watanni 3 aka yi auren Ahmad da Musa tare da amarensu Rashida da Fauza. Fauza ta fi Rashida komai nesa ba kusa ba, ga ƙuruciya. Tunda Rashida ta ɗaura ido akan Fauza ta ji babu daɗi, domin dai ta fi ta komai. Ga Musa kuma ya fi Ahmad kyau da iya wanka. Ta ji haushi sosai, amma kasancewar bata da yadda za ta yi haka ta haƙura, bata nuna ba ko a fuska ne kuwa. Rashida irin matan nan ne masu kishi da hasada sosai, babu dama ma ka fita da abu ko yaya sai ta ji haushinka. Akwai irin waɗannan mutane masu wannan zuciyar, haka Allah yake halittar su. Sai dai fa su sai shaiɗan kuma ya sha jiki da jijiyoyi. Hassada kan ya riga da ya shiga cikin jininsu, babu yadda suka iya. Allah dai ya sa mu dace. An yi buki lafiya cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kowace an kai ta gidan mijinta. Anguwa mabambanta ne aka kai su. Asma'u ta yi murna sosai, a cewar ta yanzu ne ma za ta samu wadata. Za ta samu wanda take shawara da su. Matan yayunta, ‘ya'yanta biyu yanzu haka ma mace ma da namiji. Namijin ya fi Ahlan sosai, macen kuma sa'ar Ahlan ce. Bayan biki da wata 2 ne Rashida ta ɗauko ‘ya'yanta daga gidansu. A wannan lokaci ne kuma shi ma Ahmad ɗin ya ɗauko Ahlan daga wajen yayar Farida. Bayan shekara ɗaya Rashida ta haihu ya mace sosai. Ahmad ya murna, inda ranar suna aka maida wa yarinyar sunan mahaifiyar Ahlan, wato Farida. Fauza bata haihu ba har wannan lokacin, sai bayan shekaru 2 ne sannan ta samu ciki. Lokacin Ahlan yana da shekaru 6 a duniya. Sosai Musa ya murna da duk wani mai son Fauza. Rashida ma ta yi murna sosai. Baƙin cikinta ɗaya, kar ta haifi namiji, shine dai kawai damuwarta. Ita kanta ta rasa dalili, to ashe ita ma bata san ma tana daga ciki ba. Haka ma Asma'u ƙanwarsu Ahmad ita ma tana da ciki har ma na wata 3. Hakanan ita ma Rashida tana bata san tana da ciki ba. Duka duka dai haka suka ci gaba da rainon cikin su har ya kai watannin haihuwa. Asma'u ita ta fara naƙuda da matsala ya zo sosai, don haka ma mijinta ya kira su Ahmad ɗin a waya. Nan da nan dai Umma Talatu suka tafi da ita da wata ƙawarta. Tun cikin dare aka samu Asma'u aka kai ta, har ma washe gari tana naƙuda. Ƙarfe 2 na rana ta haihu. Tana haihuwar Allah ya mata cikawa, shi ma mintuna 5 ya ƙara Allah ya ɗauki abunsa. To, haka wannan mummunan labari ya iske su Ahmad sun shiga matuƙar tashin hankali iyaka, musamman ma mijinta da 'ya'yanta. Duk da lokacin kamar dai Ahlan ɗin ne kawai dai ya ɗan girma ya san ma me ke faruwa. Haka aka yi wa Asma'u wanka ita da ɗanta, aka sada su da gidansu na gaskiya. Bayan sadakan 40 ne Ahmad suka yi zama da mijinta akan yara, inda ya kawo ƙorafe-ƙorafensa akan inda zai saka su, babu shi kuma baya da ra'ayin yin aure a yanzu, don ma haka Ahmad ya ce gaba ɗaya zai ɗauke su, babu ma wani musu. Haka dai aka haɗa su, aka haɗa wa Suleiman da Amina kayansu sai gidan Ahmad. A wannan daren kuma gaba ɗaya Rashida da Fauza gaba ne ya tashi da na A wannan daren kuma Gaba ɗaya Rashida da Fauza suka tashi da naƙuda. Su ma kai tsaye asibiti aka wuce da su sosai haihuwan ta zo da sauƙi. Sai dai fa Fauza da ta saso nata ya so ya bada matsala, amma an shawo kan matsalar inda komai ya zo cikin sauƙi. Dukkaninsu 'ya'ya mata suka haifa. Bayan an gyara su ne aka fito aka sanar da mazajensu, farin ciki sosai suka yi, suka gode ma Allah Subhanahu wata'ala. Bayan awanni ne aka sallame su zuwa gida, kowacce 'yan uwanta suka zo, haka dai kowa gidanta aka wuce da ita. Ranar suna aka raɗa wa yara suna. 'Yar wajen Fauza aka saka mata Asma'u, ƙanwarsu da ta rasu. 'Yar wajen Rashida kuwa aka saka mata Khadija. Bayan suna al'amura dai sun ci gaba da gudana, rayuwa na ci gaba da gangarawa. 'Ya'yan Rashida huɗu dukkaninsu mata, biyu maza. Wanda ya zo da su. 'Ya'yan Rashida huɗu dukkaninsu mata, biyu wanda ya zo da su biyu na Ahmad, sai 'ya'yan Asma'u guda biyu, Suleiman da kuma Amina, sai Ahalan kuma. Gidan Musa kuwa ya ce guda ɗaya, Sala, wacce ma ƙarfi da yaji ma Ahalan ya saka wa wannan sunan. A cewarsa ai tunda dai shi Ahalan, ita kuma sai a ce mata Sala. Hakanan dai suna ta sunan ya bi ta. Rayuwa tana tafiya komai daidai, babu wata damuwa da ke tattare da wannan iyali sai ma farin ciki da annashuwa. Kowa yana zuwa makarantarsa, babu ma damuwa. Matsala ɗaya da Ahalan ya fuskanta shine ya rasa dalilin da Maryam ma da Zainab suka tsani kurwar shi. Ba sa son shi ko kaɗan, ba sa ƙaunar shi sosai, yake ba sa haushi, ba sa da wani aiki da ya wuce hantararsa da zagi, ba sa yi gaban kowa. Ya rasa ma me yasa ma wata rana a gaban Ummi Rashida. Haka Maryam ma za ta gaggaya masa magana tun baya fahimta har ma ya fara ganewa. Idan ma Ummin ta ga dama ma ta tsawatar mata, idan kuma bata ga dama ba tana ji za ta na zagin sa. Ba za ta ce mata komai ba. Tun da dai tun baya gane komai har yanzu ya zo yana gane tsantsar tsana ce kawai dai ke tsakaninsu. Tsakaninsu da Sale kuwa ba a magana, kullum ya dawo daga makaranta sai ya je ya duba ta, ya kai mata sweet, sannan ya dawo gida. Sabo ne mai ƙarfi tsakaninsu, kowa ya san da haka, don tarbiyya sosai Sale ke shan wajen ummanta. Babu wasa, shi yasa mata taso da hazaƙa da ilimi. Tunda Maryam ta ƙalla ido ta ga haka, sai haushin Ahalan da take ji ya shafi Sala. Ba ta da dama, ba hali ta ga Sala sai ta aibata ta ko kuma ta dake ta ko ta zage ta. In dai Ahalan kuwa yana kusa zai taka mata birki da faɗin, "Yaya Maryam, kin ga bani son irin waɗannan, dan Allah ki daina duk abin da zaki min. Kina yi mata, me yasa Sala ta yi miki? Yarinya ce bata ci ba bata gani ba, bata ji ba bata gani ba. Kina jibgarta. Ni dai gaskiya bana son irin wannan abu." To mara kunya, ɗan rainin hankali, idan na sake dukan Salan ko sai na ji duka. Ka ji ko? Idan na ƙara jin kayi wata magana, wallahi wallahi kai da ita ko sai na mugun ɓata muku rai. Kai da Salan duk ina da ikon ladabtar da ku, bari in faɗa maka. Don haka kada ma na sake ji ma ina yin wani abu a nan gidan ka ce wai za ka faɗi wani magana. To ya Maryam, wai shekara ma nawa kika bani ne ma da kike min irin wannan abun? Shekaru 2 ne fa kawai, shine duka duka wannan? Kuna da kuke cewa za ku ladabtar da Sala da ta yi miki me kenan za ki ladabtar da ita? Me ta ci miki? Ni dai na gaya miki wallahi kika sake dukanta sai kin ga me zai faru. Kar ki saka ma ina ganin girman ki ma na daina ganin girman ki. Tom, Sala, wuce mu tafi. Ya tura kan Sala suka bar wajen. Irin dai yaran nan masu nuna cewa za su iya yin komai matuƙar ma ba a ji maganarsu ba. Maryam, ba na son irin wannan, kin ga yaron nan tun yana baki girma ya zo ya fara raina ki, ki riƙe kanki fa, ba na son haka fa, kin ji ni ko? Cewar Ummi. Eh na ji Ummi. Tom, idan ma baki ji ba za ki gani, cewar Rashida tana miƙewa. Haka rayuwa take gudu, yau daɗi gobe akasin haka. Daga Rashida har Fauza babu wacce ta sake haihuwa sai bayan shekara 10 sannan Fauza ta sake samun ciki. Tun da labarin cikin nan ya isa ga Rashida ta rasa inda za ta tsoma ranta, abun ya yi matuƙar girgiza ta. Yanzu kenan Fauza sai ta haihu, ita ba ta haihu ba. Yanzu idan ma ta haifi namiji fa kenan kullum Fauza ke da sa'a ita ba ta da sa'a, ina ba zai yiwu ba. Yanzu menene abun yi? Haka ta yi ta rubuta wasiƙar jaki tana gogewa ita kaɗai. To.
Zakaran da Allah ya nufa dai da cara, an ce ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Bayan wata 9 kuma Fauza ta sunkuto katon ɗanta mai kama da Musa sak, kamar ma an tsaga kara, kamar su ɗaya da Sala, dan ma ita kan ma babu abin da ta bari na mahaifinta. Tun da Rashida ta ga ɗan Fauza ta ji ina ma a ce nata ne, ina ma wannan ɗa daga tsatsonta ya fito ba daga tsatson Fauza ba. Haka dai aka yi suna, aka cashe, aka rankwashe. Sala da Ahlan murna ba a magana, musamman Sala da kullum take cewa abbanta, abbanmu gidan nan mu kaɗai ne, me yasa ma, me yasa? Ya ce mata mu ma za mu samu kamar yadda su Maryam suke, kin ji ko za mu cika gidanmu insha Allah. Ta yi ta tsallen murna, ai wannan haihuwa kamar ita aka yi wa shi, haka take ta murna sun samu ƙani. To haka dai rayuwar ke tafiya da gudu babu ƙaƙƙautawa. Su Sala ana ta girma, inda yanzu ta kai kimanin shekaru 15, ta yi sauka kuma ta ɗaura da hadda. Gidan Baba Ahmad ma daga nan ba a sake haihuwa ba. Su Maryam an yi aure har da 'ya'yanta biyu, ita kuwa Zainab ɗaya da cikin na biyu. Sai Amina ita ba daɗe ma da nata auren ba, 'yar gidan Asma'u kenan. Ita dai Farida 'yar Ahmad da farko, Khadija tana nan ita sa'ar Sala ce. Sai Suleiman da Ahlan su ma makaranta suke yi. Tsanar Ahlan sai abin da ya karu cikin ran Maryam, dan ma Zainab ya rasa ma dalilin Maryam da Zainab ya rasa ma dalilin da ya sa wannan abu mahaifiyar tasu na ƙaunarsa kamar me komai nata Ahalan, komai nata Ahalan. Har mutane na faɗin ko dan ma bata da ɗa namiji ne shi yasa ma, amma su kuma kamar su tsunduma sha wuta, musamman ma Sala ya rasa ma mai tar tsare masa haka kawai. Kuma ma suna can suna wahala a gidan miji saboda halin su mara kyau. Ita Maryam uwar miji, ita kuma Zainab shi ɗin mijin da kanshi. Haka dai ya sanya su a gaba yake cin ubansu. Su Ahlan an gama makaranta shi da Suleiman suna nan ana neman aiki, ana haɗawa da kasuwanci, sana'ar iyayensu kenan. Kwatsam Ahlan ya samu aiki, dama Maskon ya karanta. Nan ya samu aikinsa a nan babbar tashar rediyo da ke garinsu. Nan fa aka fara zuwa aiki. Yana dawowa kasuwa idan ma babu aiki yana shagon iyayensu da suka cika suka tumbatsa da kaya, har an buɗe wasu daban, an buɗe masu Suleiman. Bai samu aiki ba, kasancewar shi bai samu aiki ba ya ci gaba da zaman shago. Har yanzu kayan kawai da yake saidawa a kasuwa, tunda dai baya da aikin yi, bai samu aiki ba bayan kammala karatu. Tun suna ƙanana su Ahlan yake son Sala, babu wani zancen yan uwantaka da ke da ka gansu ka san soyayya ce kawai ta aure. Ita ma tun ba ta gane ba, ba ta gane komai, har ta girma ma ta fara ganewa. Sosai suke soyayyar su, babu wani damuwa, a gaban kowa yake iya nuna mata, ita ma haka, sai dai fa irin kunya na mata wanda ba a rasawa tana ɗan ɓoyewa. Babu damar haɗuwar su da Maryam sai zagi da dunguri da zagi, tana watsa mata habaice habaice. Tsab mahaifiyarta tana sane, amma fa ta share a cewarta ai babu abun da ya zo wa zama Sala. Babu abun da ya zo wa zama Sala. Kwana nawa ne ma za ta yi a gidan, ballantana har ma su ɗaga hankali su. Sun taɓa zuwa Fauza, wato mahaifiyar Sala, babu lafiya, suka samu Hajiya Zainab da Jamila da sauran maƙannen Fauza ɗin. Suna shigowa gate ɗin suka samu Sala na shanya kaya. Ba su san ma Hajiya Zainab na gefe ba. Buɗar bakin Zainab ta ce, ke 'yar iskan nan, ke ce a nan? Ta yi magana ne da sigar rashin mutunci. Ina wuni Anti Zainab, cewar Sala. Don uwarki da ban wuni ba ma za ki gani shegiya, ke ga mai saurayi ko yanzu ina yake, ki yi magana ma na faffasa bakinki. To uwar ta da ƙayar baya, uwar ta da naƙudar da ta haifa. To uwarta da ta yi naƙudar ta haife ta, cewar Hajiya Zainab da take fitowa daga wani korido. Sosai Zainab da Maryam suka ji tsoro don ma sun sha harara da zagi. To amma fa ba su yi zaton wani ya sani ba bayan Ahalan da mahaifiyar tasu. Hajiya Zainab ne ta ce, ko me ta ci muku oho, wannan tsana haka har mahaifiyarta ta gane, ko kunya ma ba kwa ji, kuna cin arzikin iyayenta kuna cutar da ita, wallahi za ku gane ran da Allah ya tada tona muku asiri. Habaicinki, ni ban san irin wannan lamarin, wallahi ku kiyaye kanku. Simi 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 suka wuce ciki. Sala kuwa cewa ta yi, Anti Zainab wallahi ban san ma me na yi musu ba.
Cikin ɓacin rai Hajiya Zainab ta ce, "Me kika musu kuwa banda baƙar zuciya irin nasu? Ko ubansu suka ɗebo ma oho, Allah ya fi su, aniyar su ta bi su. Ni ba na son ma haka wallahi." Ta wuce tana bala'i. To rayuwa dai ta ci gaba, kwanaki na komawa sati sati, kwanaki na komawa sati, sati na komawa wata, wata tana komawa shekaru. Sahala ta gama makarantar sakandare kafin ma ta gama zancen aure. Aurensu da Ahalan ya kankama, soyayya kan ma ba a magana, ta shekara da shekaru ce dama soyayyar, kuma kun sani tun tana jinjira. A kansa tana jin za ta iya mutuwa, shi ma haka, domin dai ya tabbatar wa duniya babu mai son sa bayan mahaifiyarsa sai Sahala, sai kuma ya dukkansa Rashida wato Ummi, sannan ƴan uwansa da suke uba ɗaya suka biyo baya da kuma sauran mutane. Maganar aurensu ta gama kankama, domin dai kuwa an kawo kayan aure, an gama komai. Aurensu saura watanni 3 Sala ta gamu da mummunan ciwo da aka rasa gane menene asalin makasudin ciwon. Rana tsaka ta tashi da ciwo tun asuba, al'adarta za ta tashi ta fara ayyukanta. Ta shirya Khalil zuwa makaranta, amma ranar shiru har ma ya riga ta tashi. Gaban gadonta ya je yana faɗin, "Ya Sala, ya Sala, ki tashi mana, zan yi latti fa." Idanta da suka yi jajir ne ta buɗe ta watsa masa wani kallo, sannan ta lumshe su. Khalil ya yi matuƙar tsorata ganin idon ‘yar uwar tasa haka. Da sauri sauri ya fita falo. A tsaye ya samu Abba da Ummu suna kallon dining da mamaki cike a fuskar su. Yau kuma lafiya dining wayan? Shigowar Khalil ne ya sa su juyowa cikin kiɗima ya ce, "Umma, ya Sala tana can kwance, na riga ta tashi, kuma ma da na mata magana ko motsi ma bata yi ba. Da ta buɗe idonta ma ya yi ja sosai, kuma ma bata ce min komai ba." Ya ƙarisa maganar kamar zai fashe ma iyayen nasa da kuka. "Mu je na gani," cewar Umma. Abba bai bi baya ba, kasancewar yarinya ce budurwa baka san wani irin shiga ta yi ba, duk da ya kasance mahaifiyarta ko mahaifinta. Bai dace ma ya shiga ɗakin ba a tunanin shi tun daga mahaifiyarta. Kai tsaye duk da kuwa dai da ƙaninta take kwana har a yanzu ba za ta yi wani shiga ba ya sani, amma fa shi babba ne, gwara ma kawai dai ya haƙura da shiga. Ɗakin suka shiga, still dai Sala na kwance ba ta ko motsi. Matsowa gaban gadon Umma tana kiran Sala. Shi kan Khalil dama ya ƙi matsowa tunda dai ya ga idon ta ɗazu ta bashi tsoro. "Ke Sala," Umma ta faɗa haka tana matsawa gaban gado. Ware idanuwa ta yi da suka yi kamar ma barkono saboda azabar ja da suka yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Umma tana matsawa da baya saboda yadda idon Salan yayi kamar ma zai kama da wuta. "Sala, me ya same ki?" cewar Umma. Ta yi shiru babu magana. Ƙara matsowa ta yi kusa da ita saboda abun al'ajabi ya cikin zuciyarta idon Sala ya ba ta tsoro, amma uwa uwa ce. Shin idan ta gudu ina za ta? Kuma idan ta gudu ma ‘yarta to wane ne zai kusanto ‘yarta? Matsowa ta yi ta riƙe ta duka tana faɗin, "Menene ya same ki haka nan?" "Khalil ne. Khalil, kira min abbanku." "To Umma," ya faɗa yana juyawa a guje. Da sauri abban Sala ya shigo yana faɗin, "Hajiya, lafiya kuwa?" Cikin karyewar zuciya ta ce, "Alhaji, kalli dai Sala, magana nake ta yi ta ƙi cewa komai, da alama ma ciwo ne ta tashi da shi." "Ikon Allah," cewar mahaifinta. Yana matsowa cikin fargaba ya ce, "Sala." Bude ido ta yi, nan ma jajir suke har yanzu cikin daƙewa Abba ya ce, "Ke Sala, yi magana mana, me ke miki ciwo ne? Me ke damunki?" Shiru ba amsa. Abun ya fara ba wa mutane mamaki. Umma kan tsoro ta ji, don haka ma ta fara share ƙwalla. "Hajiya, shirya mu wuce da ita asibiti, kin ji ko?" Ƙoƙarin miƙar da ita ta yi, amma ina, ba za ta iya ba sakamakon wani irin nauyi da ta yi mata. Ta yi ta yi ta yi, amma abun ya ci tara. Dole dai sai mahaifinta ne ya cicciɓe ta da kanshi ya sanya ta a mota. A nan suka kira Ahalan, Abba ya ce ya zo ya kai Khalil makaranta, ya same su kuma asibiti. Ahala ba lafiya, Sala ba lafiya. Ba a rufe mintuna 10 ba kuwa sai gashi nan lokacin har ma sun wuce. Khalil na wajen mai gadi. Alan ke masa tambayoyi, yadda dai suke yake amsa masa ne ya sa hankalinsa tashi, domin dai jin mai gadi na faɗin ai Alhaji ne ma ya ɗauko ta da kanshi. Babu shiri ya kai Khalil ɗin wajen Rashida. Sannan ya wuce asibiti, can ya same su hankalinsu a tashe. "Abba, ina kwana?"
Ya jikin nata? Jiki sai godiyar Allah babana, ga ta nan dai sun karɓe ta tana ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cewar Ahlan yana zama gefen Umma can kan wata kujera. Kusan mintuna 60 sai ga likita ya fito. Ka same ni a ofis kawai, ya ce da Abba. Ahlan da Abba ne suka bi shi a baya. Umma kuma tana zaune tana sharar ƙwalla. A gaskiya maganar Allah da Annabi ba zan ɓoye maka ba yallaɓai, ciwon ‘yarka ba na asibiti ba ne kawai dai tsaye. Dalilin da ya sa ma na faɗa maka haka shine ga ta a kwance, tabbas duk wanda ma ya ganta ya ga mara lafiya, amma kan mun auna ta mun gwada ta babu wani irin gwajin da ba mu yi ba, amma fa babu wani abun da muke gani, ko malaria ba ta da ita, balle ma wani damuwa da za ta hana ta ko motsi. Lafiyar ta ƙalau, komai normal a jikinta. So ba zan ɓoye maka ba ko na cuce ka ba, gwara ma a yi maganar gaskiya, ciwon ta ba na asibiti ba ne. Ku ɗauke ta ku je ku nemi na gida. Duk da dai ba zan iya cewa ga abin da ke damunta ba, amma addu'a magani ce. Ku koma da ita gida a nemi malami da zai rinƙa yi mata addu'a da kuma ba ta magani. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mata. Duk waɗannan maganganun likita ke yi su Alam yake wa su Ahlan da Abba a ofis ɗinsa bayani. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, duk sun ji wani iri. Sihiri kenan fa yake nufi. To waye ya yi mata? Me kuma dalilinsa na yi mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahlan har ya fara ƙwalla tun kafin ma ya ga yadda Salan ma ta dawo. Dama shi saurin kuka gare shi, abu kaɗan sai ya saka shi kuka. Ba shi da taurin rai sosai kwata-kwata, kamar mace haka zuciyarsa take da saurin karaya. Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Babu komai ranka ya daɗe, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Kallon Ahalan yayi sannan ya ce kai haƙuri kaji, Allah ya sauƙaƙa, insha Allah ƙanwarka za ta samu sauƙi. Allah ya sa, cewar Ahalan yana goge idonsa da hankici. Fitowa suka yi inda suka bar Umma, nan suka same ta lokacin ma wajen har ƙarfe 12 na rana. An sallame mu Hajiya, tashi mu wuce ko? Kafin nan ya rufe baki aka turo Sala a gado da ake ɗaura marasa lafiya. Likita na biye da nurses ɗin. Ahalan ne ya zo gaban gadon ya tsaya, idonta kar a kansa, har yanzu jajir idon yake ya ƙi canza kala. Sannu sannu kin ji ko? Cewar Ahalan. Ko motsi ma bata yi ba sai idonta da ke kansa. Da tana da dama cewa za ta yi ya Ahalan cire min wannan ciwon. Ita kawai ta san ma me ke damunta, ita kawai ta san abin da take ji a cikin naman jikinta. Zuciyarta kuma kamar ma ana hura mata bal, sai ji kawai take yi nauyi, abubuwa sai huruwa yake a cikin zuciyarta sosai, kamar ma zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito. Hakanan suka tura ta har bakin mota. Yanzu ma abbanta ne ya ɗaga ta cak ya saka ta a mota, ya hana Ahlan ma taɓa ta ko kaɗan. Gabaki ɗaya godiya suka ma likitan, sannan ya shigar da ita mota. Ai ya shiga motar shi ma ya ja Ahlan kuma ya tada mashin ɗinsa ya bi su a baya. Ya ma riga su isa, don haka ma hira haka ya jira su suka iso. Yanzu ma mahaifinta ne ya ɗaga ta har ma cikin gida. Ahlan ya bi bayansa, Umma ma sai kuka take. A falo ya ajiye ta akan kujera, shi ma ya nemi waje ya zauna. Dukkaninsu zama suka yi. Umma ta ce, Alhaji, yanzu menene abun yi da wannan yarinyar? Har yanzu kaina a ɗaure yake da wannan al'amari. Abban Sale ya ce, Hajiya ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ta samu sauƙi. Za mu samu malami a yi mata saukan Alƙur'ani, duk abin da ya kamata ya dace, magani kuma in dai kin ji ko a ina ne, in bai shiga shirka ba, don Allah a yi mata. A gaya min ko kuma ko da ba na nan a aika a kirawo ni ko kuma a aika a karɓo, a yi mata insha Allah babu wata damuwa, na amince. Ya kalli Ahlan ya ce, babana sai kai haƙuri ko insha Allah za ta samu lafiya, ku yi haƙuri kun ji ko? To Abba, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa. Da amun suka amsa duka. Umma ta ce, ina Khalil ɗin? Yana gidan umma na, na bar shi wajen Khadija dan ummi ma bata gida, ta fita unguwa, wato Rashida. To shikenan babu damuwa. Babu aiki ne yau?
Cewar Umma tana kallon Ahalan. Umma, ba za ni ba, wallahi ba zan iya komai ba. A'a, cewar Abba, ban lamunta ba Ibrahim, ka kama hanya ka tafi tunda dai yanzu kan tun daga samun aikin ka zaka wani fara wasa da damar ka, ba na so. Ba mu muka ɗaura wa Sale ciwo ba, kuma ma insha Allah Allah shi zai bata lafiya tunda haka ya ƙaddaro mata, don haka ma ka tafi, ka ji ko? Ba na son ka sake kuma samun wani matsala. Eh Abba, zan tafi da magariba. To Allah ya taimaka ya ba da sa'a, a tausasa harshe dai a yi abin da ya kamata, ka ji ko? Insha Allah Abba, cewar Ahlan yana miƙewa. Sale shi take kallo kamar ma mai shirin ma ce masa wani abu, amma kuma babu hali. To jikin nata gabaki ɗaya tana iya motsa shi kaɗan kaɗan, amma ba ta da ƙarfi da za ta iya yin wani abu da kanta. Girgiza kai kawai dai yake ya juya ya fice. Tun daga wannan rana magani ake mata, amma fa yadda take haka nan take, ci gaba aka samu. Kawai dai yanzu dai tana ɗan iya tafiya, tana ɗan iya tashi dai ta tafi da ƙafafuwanta, amma fa shi ma sai an ɗan riƙe ta kaɗan. Kowa ya jajanta wannan ciwo na Sala, daga 'yan uwan mahaifinta har ma na mahaifiyarta. Ga Hajiya Zainab ma duk ita take ta fafutukan neman magani, ko ina aka ji mai magani za a je ko ina, kuma Jamila da Hajiya Zainab su ne 'yan rakiyan Umman Sala. A haka ne dai har aka samu labarin wani mai magani, Umman Sala da kanta ta kira Jamila akan ta taso ta kai Sala, ba ta jin daɗi ita ma. Sai ta ce mata, to wallahi anti Hajiya Jafar ne ma fa ba lafiya sirikarta. To mu ma dai asibiti wallahi, amma dai muna asibiti, amma dai bari dai zuwa gobe mana tunda dai ba kya jin daɗi. Wallahi Jamila ba na iya bari, sai na ji kamar ma goben ma ba za ta zo ba. Kawai dai bari in kira Zainab ta kai ta. A'a anti, ni fa ba na son Hajiya Zainab ɗin nan. Duk ta zo ma ta wani kanene yake, gaskiya ni ba na son ta shishige miki haka. Ni fa mafarkinta nake tana ma binki. Wallahi ba ni son shirmen nan, kin ji ko Jamila? Sannan ta katse wayar. To, mu haɗa littafi na biyar don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na huɗun.